Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na huɗu, wanda Maulan namu Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa. An gabatar da wannan karatu dai a yau Lahadi 19 ga watan 6 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa Sheikh Mallam Hussein, wanda aka fi sani da Tawayye, 94 64 00 48, ko a tuntuɓe mu kan lambar Sheikh Mallam Umar Da'iyallahi kenan, 94 36 88 52. Masu saurare, a yi saurare lafiya. A karmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا علفة وآذانا صمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai muna ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu, a wannan masallaci, a kuma wannan rana yawmul ahad, wadda muke 20 ga wannan wata na Zulqa'ida, hijirar annabi tana 1443, daidai 19 ga wannan wata, miladiya tana 2022, inda yau ma bi iznillah za mu kulla majalisi na huɗu, darasi na huɗu a cikin dai wato littafin nan namu da muka sani, littafin Ar-Rahabiyya, wanda wannan littafin namu mun yi muƙaddama ciki, mun yi asbabul miras, jiya mi mawani'il miras. To da yake kowane darasi idan muka gabatar da shi muke ƙoƙarin mai rabtin shi, mu tabbatar da shi, mu san ko mun tahi gaba ba mu da wani waiwaye da zami game da shi wannan darasin. To shine yasa muke ƙoƙari kullum a gitto tambayoyi idan aka yi darasi. Duk darasin da ya gabata to ba a shiga wani, sai an samu an tattauna cikin wannan darasin wato da ya gabata. Kafin haka kuma abu ne muhimmi wanda yake shine ma yafi muhimmanci, kulawa da ni da takarar abinda aka haddace kin nan. Idan ba a takarar kin shi, ba a yawan maimaita shi, to tafiya shi zai. Shi hafiz haka nan yake, in dai har da ce kake, in dai kana yi ba ka maimaitawa, to shi kenan sai abin ya tai. Sai ne wai zama hafizta shi a aiduhu. Idan Allah ya taimake ka ka kiyaye abu, to ita maimaita shi, ita maimaita shi, sai ka kai inda kai ka aminta kan cewa anya ba zai kubuce maka ba, saboda kullum kana samu kana maimaita wannan abin da ka haddace. Da haka ma yana da kyau wato mu samu muna maimaita irin wannan. Yanzu ma haka yana da kyau kafin mu shiga cikin tambayoyin da za mu mu dan maimaito asbabul miras da mawani'ul miras, sai mu shiga cikin tambayoyin da za mu. Babu asbabul miras. Aha. Kullun yufidu rabbahu alwirasa hiya nikahun mawarisin. Babu mawani almiras. Wa yamna'u ash-shakhsa min من علل ثلاث. أسباب ميراث الورى ثلاث يفيد ربه الوراث، وهي النكاح ولاء ونسب داهن وارث سبب شخص من علل ثلاث رق واختلاف دين. أسباب ميراث الورى ثلاثة يفيد ربه الوراث، وهي النكاح ما بعدهن. باب موانع الميراث. شخص من الميراث من علل ثلاث. To alhamdulillah, yanzu sai tambayoyin da za mu cikin mawani'ul irs. Tunda abin ya zan tambaya sai a yi tsari. Idan aka yi tambaya, sai mutum ya tsaya saurari tambayar ta farko. In zai iya ba da amsa sai ya ɗaga hannu, kai zan a yi ta faɗi haka. Ya zai yana da tsari. An yi tambaya, mutum ya ɗaga hannu ya ce zai ba da amsa. In zai ba da amsa kuma ya buɗe bakin shi kowa ya jiya ko? Tunda madarasa ce muke ko? Ka buɗe bakin ka kowa ya jiya. To wannan shine abin da za mu lura. To, mun yi zancen mawani al-irs. To su mawani al-irs kin nan wai guda nawa ne da mawani al-irs? Su nawa ne wanda aka haɗu a kansu? Mawani al-irs sai ka ce salasa, su uku ne ce. Mawani al-irs su guda uku ne. Ana iya karanto su? Ana wa zai iya karanto su cikin baiti da gauga mu yadda suka zo? Ko baitin duka tun farko. Wa yamna'u ash-shakhsa kal yaqin. To wannan sune wanda aka ka cikin baitin nan guda biyu. To tambaya ta gaba, wai me yasa shi bawa bai gado ba a gadon shi? Me yasa shi bawa baya gado? Kamar yadda muka ce ko a cikin waɗanda babu zancen gado akwai riƙa ko? To wai me yasa, tunda kun san baya gado, me yasa bai gado ba a gadon shi? Menene matsalar? Me hana shi gado? Bai da yancin kanshi ko? Ashe ma da muka yi bayani mun ce me yasa ake ce da kaji ab a da kaji kalmar bawa kenan akwai ragowa ko kuma riq ma kamar da'if, wani mutum ne wanda yake yana da rauni ko komi nashi ba hannunsa ba yake, har ma wasu abubuwa da Allah faralta shi an yi mi an shiɗe mishi. Kuma ga annabi ya ce man ba abdan lahu malun fa maluhu lil ba'i illa an yashtarihi al muqta. Kaga hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Wai duk wanda ya sai da bawa yana da dukiya, to wai dukiyar ta ba ta ba'i'a ce, ta wanda ya sai da shi. Sai in shi mubta wanda ya sai ce a hadda dukiya, kenan kaga baya da komai ke. Kenan kaga ga ita ce illa wadda take sa kamar shi bawa kenan ba zai samu mi ba, ba zai samu gado ba. To mun yi maganar rik bauta ko? Bautan nan mun faɗi anwa'a ce, dangi dangi ce. Mun gane anwa'a ce, tunda kawai an ce rik bauta, bautan nan kuma mun faɗi iri kashi kashi ce. To wa zai gaya mana kashi kashinta? Mun faɗe ta ai ko? Da muka ce rik sai da muka yi ta fuddo kaza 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 ko? Wace ta ne? Ko kun manci?
Akwai qin, ko kuma ce cikin bauta akwai qin wanda yake da cikakken bauta. Na'am. Akwai wanda yake muba'ad, wanda kenan sashen shi da sashen shi kuma bauta kenan, kaga ana ce mishi to mukatab. Akwai mukatab, akwai mudabbar. Mukatab shine wane ne mukatab? Aka kulla mai fansa ko shi kuma mudabbar. To akwai kuma mi, ai ba su kenan ba ne na faɗi jiya, wace ta ne ba su huɗu ba ne kawai, sun kai ma bakwai. Eh, da wani sabab wani ne ya faɗi guda, Ummul walad ko Ummul baiwa ce wadda ta haifu da mai gidanta. Mun gane? Sai wasiya ko. To wannan duka suna shiga cikin riq. Wannan an tambaye ga an ce mami ne sai ka kawo nan duka. To yanzu akwai bayanin da muke so game da yanzu wa'annan duka, wa'annan da aka yi ta zano aka ce anwa'in riq ne. Mun gane? Akwai cikin su wanda malamai suka yi saɓani, inda akwai saɓani cikin shin yayi gado ko ba zai gado ba cikin wa'annan duka. Muba'ad shi akwai saɓani cikin shi ko? To mi malama suka ce game da muba'ad? Shine za a fiddawa da muba'ad. Mun faɗi maganganun malama game da muba'ad wanda sashen shi ɗa sashen shi bawa. In ka tarro shi aka ce ga muba'ad ne zaka raba gado, mi zaka ce? Wani kote zaka koma? Ai sai kai bayani, sai ka faɗi kotan da kake shi muba'ad ko? Tunda yanzu in ka ɗauki kanni da sauransu duka wa'annan kenan babu wata matsala ko? To amma an ga muba'ad malamai sun yi magana akan shi, an yi saɓani, ai matal mazahib sun yi saɓani game da shi. Akwai maganar da muka ce a dinga ɗaga hannu, akwai maganar da muka ce ta Abi Hanifa da ta Maliku. Magana Imam Abi Hanifa da ta Maliku me suka ce? Eh, a magana Abi Hanifa na rage muku ne. Abi Hanifa da Malik su wajen su kamar kinnin ne kenan ko? Su wajen su kawai bai gado ba a gadan shi. Amma ai akwai cikin a'imma wanda ya ce ana iya yi gado, wane ne kenan? Eh, Imamu shi magana Imamu Shafi'i abin da ya ce shi bai gado kenan an gade shi. Imam Ahmad da shi ya ce yana gado ko a gade shi gado. To wannan shine za ku riƙiya. Idan aka koma wajen Imam Ahmad kenan shi yana mi yana gado ana gado, saboda yana kallon kenan hurriyar shi, rabin hurriyar nan tashi tana iya ta samo mishi wato gado. To amma akwai guda mukatab. Mukatab wanda ya karanci risala ai ya san mukatab ko? Me Imam Malik ya ce gaba da abdun mukatab, in bawa ne aka kulla mai fansa, me ya ce game da shi? Da shi da Abu Hanifa sun yi magana ana, su suka yi magana game da mukatab nan wurin. Imanin sun yi magana game da shi ba kamar wancan kanni ba suka ɗauke shi. Shi mukatab an kulla mai fansa, Abu Hanifa yana ganin ai in kamar ya rasu yana da dukiya muka ce wannan dukiya mi za a yi? Sai a biya mai gidan shi ko? In ta yi sauraha yana da magada. Kun gane? In yana da magada aka biya mai gidan shi, in ji Abu Hanifa. In ta yi saura sai haka Imam Malik in ka diba cikin risala ai haka ne ko? Mukatab yana in kamar yaran shi ko yaran shi ma ya ce sai su tashi su nema su ida biya. In yana da dukiya aka ida biya, to shikenan dukiya ta in ta yi saura su za su ci abin su. Mun gane? To kenan shi ma ba a yi ittifaq kan cewa bai gado mukatab. Mun gane? Da mukatab da wanga wanda yake raban shi da raban shi bawa, to duka akwai maganganun kan cewa zai iya yi gado. Kenan kaga in ka koma wajen abin da wayannan mayan malamai suka ce baka barin shi haka ya tafi bai da komai, zaka bashi. To amma sauran kamar su Imam Shafi'i da Ahmad wajen su shikenan da ya rasu in fasahatul kitaba, wannan kullafansar da aka yi ta ɓaci shikenan yanzu ya zan me Shikenan ya koma bawan shi, dukiyar shi ta mai gidan shi ce. To wannan zancen riƙe ya tsaya kenan. Tambayoyin da za mu ci a ƙara riƙe su. Yanzu sai mu koma wajen alqatl, kashewa. Shi ma na hana ni gado ko? In mutum ya gashe wanda zai gada, babu zancen gadon shi ko? To amma shi ma ai kashin ma mun ce nau'i nau'i ne, ba iri ɗaya ba ne. Wake ta na iri nawa ne? Wa zai faɗin iri nawa ne? A kan mutum guda ya dinga magana. Ka ba da amsa siraji. Na kuskure, ai kuna tuna ko mace akwai kashi na kuskure wanda yake kan kuskure ne ka bige wanda zaka gada. Akwai na ganganci, na wanda ne na shari'a a bi hakan aw bi ghair. To wannan kamar za su zowa ne ƙarƙashin wannan da kace amd, ka gane da kace na ganganci da kuskure ko shibhil amd, shine abba ka faɗi ba. Shibhil amd kamar kashi ne kamar yayi kama da gangan. Muka ba da misali da ni, ko ka tura mutum ma ya faɗi ya mutu, kaga shibhil amd ne. To shine aka ce bi haqqin, kashin da za a yi ko bi haqqin ne, akwai haƙƙin da yasa aka kashe shi ko ba haƙƙi, ko sai mi ko maka ce, ko kai yanke mi hukunci akan shi aka kashe shi wanda zaka gado, ko kai shaida akan shi aka kashe shi, ko ka tsarkake wanda ya ba da shaida akan sa. To kaga waɗannan su ne alqatl, anwa alqatl kenan. To yanzu a nan wurin muka ɗauki faɗa Imam Shafi game da me ya ce game da alqatl, tunda zaman kawo su akwai qatl amd, akwai khata, akwai shibil amd, amma muka ce bi haqqin aw bi ghairi haqqin. A nan wurin muka ba a mi ba zancen gado ko shi wajen Imam Shafi kenan bi haqqin aw bi ghairi haqqin, ko ka zartar da hukunci a kashe wanda zaka gada, ko ka ba da shi wajen shi kenan ka shiga cikin alqatl. Mu riƙe wannan gaba wanda Imam Shafi ya faɗa, shi wajen shi kawai shi kenan, in dai kai ɗaya cikin wayannan kenan baka da gado kai. To muka komo kashi na kuskure, cikin a'imma wai magana akan kashin kuskure, kashi na kuskure. Imam Malik ya yi magana game da kashi na kuskure. Wake tana da magana Imam Malik? In ka tarro kawan an yi kashi na kuskure, Imam Malik ya yi magana akan kashi na ba ya kama da kashi na da ganga. Me ya ce game da kashi na kuskure? Diya, kuna ji ko? Kenan ya ci gado, gadon dukiya, amma diya ai ko da kashin kuskure kai kan mahaifinka akwai diya. Diya ita kuma ai gado take koma, amma in an raba ta ita ba baka. Amma dukiyar da mahaifi ko wanda kake gado yake da sai a raba a baka. Kenan diya ce abba ka samu. To wannan shine abin da ya shafi kuma alqatl. Kenan sauran abubuwan da suka gabata da haqqin aw bi ghairi haqqin, wani zance ne fi ƙarfi wanda muka ce shi ya kamata a dogara? Zance Imam Shafi'i wanda ya ce ko da haƙƙi ko ba haƙƙi kawai baka gado. Wani zance fi ƙarfi? In bi haqqin ne kenan wannan ba a cewa baka gado ko in akwai haƙƙi, wannan shari'a ta ba da ai ko. To shine muka ce zance Imam Shafi'i ya yi aiki ne kawai da zahirin hadisi wanda muka karanta jiya, amma muka ce bai kalli wasu ilal ba, bai amfani da wasu ilal ba. Amma duka sauran a'imma sun ta yakan cewa wannan bai hakan au bi ghairi hakan ba a kashi, in ko zartar da hukunci kai aka kashe shari'a ta ci. To yanzu sai mu komo kenan wajen abin da ya shahi na uku, shine ikhtilafu din. To mi malama suka ce game da ikhtilafu din? Kamar da kamar tsakaninka da wanda ya mutun da wanda zai gadan shi akwai ikhtilafu din, kamar kafiri da musulmi. Mi malama suka ce? Mi suka ce? Babu gado tsakanin kafiri da musulmi, babu gado. Amma kuna tana da abin da Imam Ahmad ya ce. Wa zai ka abin da game da Imam Ahmad ya ce? Aha.
In mutum, kuna ji haka Imam Ahmad ya ce ko? Ya ce kamar yanzu mutum da ya mutu yana da ɗa kafiri, kayan a raba gado kuma sai ɗan ya musulunta, ya ce me ya ce za a sai ce sai a bashi, amma fa sauran ai yan bami suka ci bai da gado. To haka shi ko wajen wala, amma in kuka diba Imam Ahmad yana da wagga fatawa wajen wala, kamar yanzu in kana da bawa kafiri, in ya rasu baya da magada, kenan kai sai ka ci ko wajen nan wani ma Imam Ahmad ko yanzu kitabu yanzu mutum yana da mata wanda yake ba musulma ba, a ce ba yahudan ya ce ko ba nasaran ya ce, akwai gado ko ba gado tsakanin? To kaga shi yana da wannan fatawa Imam Ahmad, shine bainal a'imma wanda yake da fatawar cewa ana iya abata. Mun gane da shi wanga shi ya fita cikin abubuwan da suka tai akan da na wala da kitabiyya, shi duka yana ba su gado wanga. To alhamdulillah, wanga dai shine dai abin da ya kamata mu fahimta. Yanzu abin da ya saura kuma akwai tafsirul kalimat da ake buƙata. Muna yi mana koma baya, abin su ake zamana. Yanzu mun ce asbab mirasil wara talata. To me ake fasarta asbab mirasul wara? Asbab mirasul wara, asbab mirasul wara, ya ake fasarta shi da Hausa? Asbabu mirasul wara. A alwarakin nan ana fasarta shi diyan adam ko? Me yasa ake fasarta shi da diyan adam, ba a fasarta shi kamar yadda kalmar take? Alwara menene alwara? Halittu ko? To me yasa ake fasarta shi da diyan adam? Saboda me? Saboda su ne kenan gadon zai koma a kansu, tunda an ci halittu sumi sumi za su shigo, har mala'iku ma sai su shigo ko? To wa zai raba mala'iku gado? To ya ce kullun yufidu rabbahu alwirasa. Wa zai fasarta mu wannan kalma? Kullun yufidu rabbahu alwirasa. Kowane kenan, kowane ɗaya daga cikin guda ukun ga yufidu rabbahu alwirasa, yana amfanin rabbahu kenan. Me ake fasarta shi? Bi ma'ana sahibu ko? Yana amfanin me shi wajen ɓangaren abin da ya shafi gado. To in an ce wayamna'u shakhsa, wayamna'u shakhsa, menene ash-shakhsa nan? Eh, mutum kawai, wani iri mutane? In an ce shakhsa mutum ko, to wani yawwa da haka ce shakhsa don ku gane ken da ya ce shakhsa nan wurin yayi amfani da shakhsa don kowa ya shigo. Kenan namiji shakhs ne, mace ma shakhs ne. Fa fahamu wa laysa shakku kal yaqin, wannan ka'ida ce kenan. Fa faham menene fa faham? Fa laysa shakku kal yaqin. To shakku bai kama da, tunda ya ce ka fahimci, me za ka fahimta? Abubuwan da ya gaya maka, in ka san su to shikenan sai ka yi amfani da falaysa shakku kal yaqin. Kai da ka san su, ka haddace su, ka san su, kana cikin mi? Kana cikin yaqin. Wanda bai san su fa, to wanda ke cikin shakku da wanda ke bisa yaqini suna kama? To falaysa shakku kal yaqin. To yanzu kaga shi malam mai rahabiyya ya ka asbabul miras, ya kama wani ko abubuwan da bai kawo ba shine arkan da shurut. To su kuma suna da kyau a san su, tunda kahin mu kai alwari suna dole sai ka san kuma arkan, ka san shurut cikin gado, ka san asbab, ka san mawani. To su arkan su ma ba su wuce guda uku ba, su ne arkan. In ka je rabon gado dole sai ka san rukunnan kuma na rabon gado, su rukunnai ne na rabon gado. Dole ne za ka tambaya wa in ka je rabon gado, ka tambaya da shin an yi mutuwa ko ba a yi ba, ko an ce maka zo ka yi rabon gado, wayan mutu za ka ce ko? Yau an ce maka a cikin koma yake muke so ka raba mana gado, ka raba. To dole kenan cikin rukunai sai ka tabbatar da lalle wanda za ka raba magadan kenan ya mutu. Sannan na biyu ka san wane ne magadi.
Nan gaba za mu jin magadan ko? Nabi sai ka tambaya su wane ne magadan. Cikin su zaka bambanta wanga ya gado wanga ba gado. Dole ne cikin rukunai ne na gado. Lalle ka tabbatar da wanda za a raba magadan babu shi. Yan sai ka nemi kenan masu gado kuma. Na uku kuma sai ka yi magana ina to abin da ya baro. In an ce ba komi, ka zo ka raba gado aka ce ba komi. To ina kenan rukuni bai cika ba. Dole sai waɗannan uku sun tabbata. Su ne rukunan gado. Mutum ya mutu, ya bar magada, ya bar abin da za a gado. To yanzu sai waɗannan arkan ne, dole sai ka san da su. Yanzu akwai shurut. Su shurut shine yanzu in ka zo rabon gado, dole ne sai ka san shin yanzu wangaro da zai gado mahaifinsa, sai aka ce maka accident ne suka yi. Mun gane? To amma aka ce wangama da ya rasu sai ya gado wancan mahaifin. Kenan kana buƙatar kai wani tunani nan ko? Me zai sa a ce wanga da ya rasu sai ya gado wancan? Su biyu da suka rasu cikin accident suka rasu. Sai aka ce maka to amma ɗa zai gado uban shi nan, uba bai gadon ɗa. An samu istibhabul maut kenan babu gado. To cikin shurut kenan sai an samu waye riga ya mutuwa ko cikin shurut. Kenan sai a ce maka a'a wanga uban shi ya fara rasuwa sai daga baya ɗan ya rasu. To in ka samu haka sai ka ce ɗan sharati ne nan da yana gado, amma an ce maka da aka zo da sun mutu, ɗa da uba duk sun mutu, ba a san waye riga ya wani ba, an samu istibham kenan. To wa zai gadon wani tunda an samu istibham? Kowa ba gadon kowa. Da haka ake buƙatar kenan cikin shurut ka samu hakan nan, a samu hakan nan, ka samu taqaddum motul mawrus. Mun gane? To sannan kuma a samu ilmul qaraba bainahuma. Menene ilmul qaraba? Ka tabbatar da lalle wanga dan uwan shi ne kuma zai gade shi. Dole kana buƙatar duk waɗanda aka ce ma zai su gado, kowane sai ka san ta ina ya shigo gado. Kakka je ka ba wani wanda yake baya cikin magada. Wani ta ina ya shigo, wani ta ina ya shigo. Dole ne ana buƙatar hakan nan. To wannan su ne shuruɗin da ya kamata kuma a kula da su. Yanzu shi kenan sai mu shiga cikin karatu na abin da ke gabanmu in babu wata tambaya nan cikin abin da muka yi. Bismillah. Kamar mutum ne bawa ne, ka san bawa ko? Kuna ai iya ku yi tarayyar bawa ko? Kamar abin da bai gane ba ya ce an ce mutum rabin shi ɗa ne rabin shi bawa, yana lalle in ba mu bayani ba wani lokaci akwai rikitarwa. Kamar yanzu bawa ne sai kuna tarayyar shi. Misali kun gare shi wajen mahaifinku, ai ba kai kaɗai ba za a bar ma ko? Ku bi ne kai da ƙananka sai a ce kuna tare shi. Kai sai ka ce ka iyanta shashen wurinka. Yanzu me yayi saura? Sai rabi. Rabi yayi saura. To shine ake cewa wanga bawan rabin shi ɗa ne rabin shi bawa. To shine ake cewa wanda ake cewa muba'ad. Shikenan?
Wanda aka gada ya ga abin da ya baro, sannan kuma cikin abin da ya baro misali ba dukiya ba ce, kuma abin da ya baro amma kaman kadara.
Ba kuɗi ba ne. Shi ne nan gaba za ka, ai ba mu shiga ba ko? Ba rabon gado ba yanzu muke, yanzu asbab, mawana, shurut, arkan. Yanzu ne ma za mu shiga cikin alwarisun ko? To, lokaci na ta yi, sauran minti 5 ma. In ba barin ba babul warisun ba za mu bari a wani sati.
Shurut su ma uku ake kasu. Kama akwai farko wanda zaka gada ka riga shi mutuwa, ka gane, shine farko wanda zaka gada ka riga shi mutuwa. Yanzu in mutum yana da mahaifi, kafin mahaifin shi ya mutu shi sai riga, sai mahaifin ya mutu sai bar sauran ƴan uwan, ka shigo kai, to dole ne sai ka san haka kuma ko ban faɗe shi ba shi na gani ko mun gane. Kamar dole ne kamar in mutum yaron shi 10 sai uku suka rasu, shi kuma sai ya rasu daga ba sai baro nawa? Bakwai. To yanzu an ce wa'ancan da suka riga yau ba su shigo, ai duk ɗiyan shi ne ko? To ba su shigowa, shine sharati ne shi wanga. Sai ka ce wa'anda aka baro kenan bayan mahaifin ya rasu, wa'anda aka baro su za su gado. To sai shi wanga kamar a tabbatar da kamar wane ne ya riga ya mutuwa, shi ma sharati ne ka san wa riga ya mutuwa, shine sharati guda biyu. Sai ilmul qaraba da muka ce dole ne ka san wanga da wanga me yasa zai gada wanga, wani irin kusaci ke tsakaninsu. To ko mu yi takara? A yi takarar mu bar babul war saboda yana da bayanai da yawa ne a lokacin sallah. Wajen zancen cikin mawani. Na'am. Eh to kamar cikin abubuwan da dai ake ce maqatal, abinda ake ce maqatal, dan magana haka lalle kana iya kai wata magana ta shiga cikin ran mahaifi, wannan abin ya zai mishi kamar kuttu, ya gane. To wannan kamar yanzu a shari'a ana iya kawo maka a maka hukunci a ce wata magana ce ka gaya ma mutum sai ya mutu, an maka an zartan ma haddi na qisas, ba a zartan ma ke, tunda ba a zartan ma kenan ba ya shiga cikin mana. Abinda zai zama a yi qisas ko a yi kafara. Sai ka ɗaga bakinka. Ya fidda bai gadan shi. To yana shiga cikin mawana, wai mutum ya yi takarda ce wani ba cikin magadana, saboda ya shiga, kaga bai shiga. In kan mutu aka zo aka ce malamai fa yayi wasiya, ya ce wani ka a bashi komi, to kaga ba shigo ai ko mun faɗe shi cikin mawana. In ka riƙe dai mawana wa yamna ushakhsa min al-mirasi, shine sai ake son ka riƙe ka'ida. In ka riƙe ka'ida kenan duk wani abu ka iya ba da amsa akan shi. Sai wannan uku su ne dai aka gama kansu ko sauran da mun ce kamar ba su ba yi ittifaqi ba akan su. Na'am. To shine jiya baka na aka yi darasi ko? Jiya su da abubuwan da aka ce wasu suna sa shi cikin mawana. Ka gane? Sirrin da su li'ani, shi li'ani wani abu ne daban. Ai da man an yi li'ani shikenan babu zancen aure. Da an yi da wannan li'ani kai da ita shikenan hal abad. Dama auren ya wace, balle a zancen kan mutu ko ta mutu ai zancen gado ko. أسباب ميراث الورى ثلاث كل يفيد ربه الوراثة. من الميراث واحدة من علل ثلاث رق وقتل واختلاف دين ليس الشك كاليقين. أسباب ميراث الورى ثلاث كل يفيد ربه الوراثة. ما بعدهن للمواريث ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، الشك كاليقين، وميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة. الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na huɗu tare da babban shehin namu a Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa Sheikh Mallam Hussein, wanda aka fi sani da Tawayye 94 64 00 48. Mu haɗu a zama na gaba. Assalamu alaikum.